Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa kashi na 32. Wayar ɗakin ta fara ringing, na miƙe lazily zuwa gaban tebul ɗin da take aje na ɗauka. Sai da call ɗin ya gama connecting through kafin daga reception suka ce min call ne daga Najeriya. A take zuciyata ta faɗa min shine mai kiran. Mintuna 1 zuwa 2 muryarsa ta bayyana. Muka gaisa, yau ɗaya bai tsokane ni ba kamar yadda ya saba. An yi postponing flight ɗinku zuwa jibi, kin sani? Cikin gajiyawa na ce, "A'a, me ya faru?" Sai ya ce min yana son idan na dawo ya yi unveiling fuskata kuma ya tabbatar ban zo da wannan shirin ba. Shi yasa ya sa a ɗaga zuwa jibi na shirya both physically and emotionally. Ya faɗa min securities ɗina da kuma 'yan jarida za su jira ni a airport. Zai saka a haɗa min speech, idan akwai abin da nake son faɗa sai na faɗa masa a yi including. Haka kuwa aka yi, jirginmu ya yi transit in kamar yadda aka yi scheduling. A nan na sake wanka. Da farko na ce masa ko na saka native ne, wato atamfa. Da na duba kayana sai guda da ta kuma ko ɗan kwali ba zan iya ɗaurawa ba. Sai ya ce min, "I shall wear what makes me comfortable." Haka muka je wani clothing mall, na samo wani skirt da blouse mai kyan gaske. Kowa ya san wannan ce shigata, to ita zan yi. Duk da na so saka native don nuna yare na, amma bai yiwu ba. Haka na ɗauko zan saka, sai mama ta ce na saka abayar da na siyo tare da kayan. Ita ma ta yi kyau sosai. Color emerald green da baƙi. Na saka wani high heel baƙi da splash na emerald a jiki. Fuskata ta yi kyau, babu wani abu na tabo ko ƙurji a kanta, sai glowing da take yi. Na saka every glass air glasses ɗina wanda ya sake fito da hancina ya kuma ƙawata fuskata. Na yane kaina mayafin abayar, sannan na riƙe clutch wanda ta zo da takalman. Shiga ta was so simple but elegant, ina faɗa muku fa. Tunda captain ɗin ya faɗa mana mun yi fastening seat belt ɗinmu, tare kuma da faɗa mana cewa we are about land a cikin airport da ke Abuja. Na ɗauko buɗe wayata tare da haska fuskata da bata yi komai ba. Na janyo safita na goge shi a leɓena, wanda ya sake saka leɓen suka yi laushi tare kuma da ɗan yin sheƙi kaɗan. Na saka face wipes na sake goge fuskata, sannan na gyara zaman glasses ɗina. Sai da jirgin ya gama daidaita a ƙasa sannan na kalli ɓangaren windows. Securities ne danƙam da kuma 'yan jarida. Sun rirriƙe cameras, wasu kuma da mic a hannunsu. Har lokacin ba a buɗe ƙofar jirgin ba, balle mu fara fita. Na dubi Daddy da yake kallo na, murmushi kwance fuskarsa. Ina ayyana abin da ke ransa. Ƙila yana cewa yaran da na raina da hannuna Allah ya ɗaukaka su, sun zama abin da miliyoyin mutane ke son gani. Na saki ajiyar zuciya sannan na ce, "Daddy, I am nervous." Ya yi min murmushi mai ƙara min ƙarfin gwiwa, ya fara karanto min wata addu'a. Ya fara karanto min wadda ke easing fear da anxiety. "Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani." Sannan ya ce na yi taking three deep, deep breaths. Ƙarshe ya ce, "Ina gefen ki fa. Nothing will happen to you." Shikenan, kamar zariyar ƙauya sai na ji wani irin I am bold enough to face the nation. I am bold enough to face the citizens that await me. Lokacin da ƙofar ta buɗe, mu ne ƙarshen fita. Ina miƙewa Daddy ya zo ya tsaya kusa da ni, sannan mama a bayan mu. Dan tafiyar nan ma ta ɗan saki jiki ba ka dan tafiyar nan ta ɗan saki jiki ba kamar muna gida ba. Ina sako ƙafata akan step na farko, flashlight suka fara dalle min idanuna. Barka dai, I'm not photophobic ko kuma light sensitivity. Da ban san yadda zan yi ba. Na saki murmushi ina takowa a hankali, ban ma lura da kowa ba saboda mutanen sun yi yawa. Sai da na gama saka ƙafata a na ƙarshe sai kawai na gan shi a tsaye. That tall guy that stand higher and mighty like a palm tree. Wannan shine kirari na gare sa. Muna haɗa idanu ya sakar min murmushi that I can swear na ji note na ɗauruwa cikin cikina. 'Yan jarida suka yi mana ta irin da wa Allah ya haɗa mu ɗin nan. Duk da securities ɗin shi sun kakkare mu, sai ji na ya saƙalo hannunsa cikin namu. Hakan da ya min a take na ji wani irin sanyi cikin zuciyata. Ko ba komai ya nuna min I have his support. Sai da muka kusa zuwa mota, sannan ya tsaya ɗan bawa 'yan jarida damar su yi magana da ni. Maimakon saurara ta da ya kamata su yi, sai tambaya suke yi, ta yaya na zama first lady to the president a dare ɗaya. I could answer it, sai na ba su speech ɗin da ya kamata su ce. Na masa alƙawarin supporting mijina na mu gina Najeriya da mutane ke mafarki. Na masa alƙawarin taimaka masa saboda fighting child trafficking and labor, don kuwa I was a victim of that. Ai wannan sai ya ƙara hasaso.
Hasalo su da wasu sababbin tambayoyin wanda ko ɗaya ban amsa ba. Muna zuwa bakin mota, security ɗin shi zai buɗe min. Ya girgiza masa kai, ya sa hannu ya buɗe min sai da na shiga. Ya gyara min rigata sannan ya koma ɗayan ɓarin ya shiga. Tuni hotuna, videos na romantic scenes ɗin nan suka cika YouTube. Ya zama kamar wani latest topic a search engine. Ya hanya? Na dube shi sannan na ce, "Alhamdulillah, ya office?" Ya ce, "Very hectic." Ya tambaye ni Sheikh da su Madam Linda. Na ce masa duk suna lafiya. Madam Linda kuma ta mutu last month, kuma ba a faɗa min ba sai yanzu da na je. Ya min ta'aziyya kafin muka ƙarasa gidan shi da ke cikin Gwarinpa. Muna shiga muka fito a mota muka shiga ciki. Do I need to make a description? Na san no ne, zuciyarku ta ƙiyasta muku. Muna zuwa falon sama na ga Daddy zaune. Babu shiri na zame hannuna da ke cikin nasa. Daddy ya mana barka da zuwa. Suka gaisa da Muhammad yayin da nake gefe ina kurɓar ruwa cikin bakina. Ina jin yana faɗa wa Daddy ana gyara min ɗakunan ne. Idan aka gama sai na tare. Daddy ya ce to hakan yayi, amma ya kira Ummi mata bayani. Idan ba shi da contact ɗinta ya karɓa wajena. Tare muka yi lunch mu uku, sannan Daddy ya sauka ƙasa ya bar mu mu biyu. Ƙilan privacy ne don mu yi magana. Ya dube ni ina ƙoƙarin cire takalmin ƙafata, sai lokacin ya tuna duk lokacin da zai ganni dogon takalmi ne a ƙafata. He has been cursed ever since. Ya ake nake iya taka ƙafar? Doctor, ya kike iya tafiya da wannan dogon takalma? Na kalla takalman sannan na murmushi na ce, ya zama habit, it is very easy. Sai ya ce, yana yi maki kyau. Na sake sakin murmushi a karo na babu adadi. Ya gyara zama ya ce, zan koma office, zan dawo mu yi dinner tare. Zancen tarewarki ina ga that will be next week idan an gama gyaran da ake yi. I hope you can cope without me. Ya Rabbul Alamin, dama haka mutumin ne yake ne? Wai he hopes I can cope without him. Da yaushe na san shi ma balle har na gagara rayuwa babu shi? Na yi pouting lips ɗina ina sunkuyar da kai tare da wasa da yatsuna. Ya yi murmushi ya ce, bakinki na saurin mutuwa. Mu je na nuna maki inda za ki kwanta ki huta kafin flight ɗinku da daddare. Na miƙe ba babu musu na bi bayansa. Muna shiga cikin wani ƙaton bedroom, komai na ciki kofi. Hakan ya sa ɗakin yin duhu har sai da ya kunna candle da ke saman gadon. A take ya yi haske kuma kyan shi ya bayyana. Har kan gadon ya raka ni na zauna, sannan ya zauna gefe na. Yana kallon yadda nake unblocking takalmin ƙafata. Bayan na cire na saki ajiyar zuciya na ce, yaushe za mu wuce Kano? Maimakon ya bani amsa tunda tambaya na yi masa, sai kawai ya yi min abin da unexpected list. Ko wallahi ban ma kawo hakan a raina ba, amma yadda na ji wani sabon taste a kan harshena, yadda ya yi dominating kissing procedure ɗin, ya sa baki ɗaya na kasa ko da yunƙurin hana sa ko ture sa. Reflex, sai na ji I'm enjoying the damn thing. Ban san mintuna nawa ya ɗauke mu a haka ba, amma a nawa ɓangaren ina jin kamar ma second hand na jikin agogo ya daina ticking. Alamar lokaci ya tsaya cak kenan. Yana saki na a hankali na ji wani irin jiri yana yin baya, sai kaina ya faɗa kan filo ɗin mai taushi da ya matso min da shi. Kunya ta hana na buɗe idanuna, sai ihu nake yi wa zuciyata da ƙwaƙwalwata, don su suka haɗu suka hana jikina ya motsa. Gashi sun yi embracing ɗina. Maimakon ya tashi ya tafi shi ma irin ya ji kunyar, sai ya sake gyara zama ya ce, "Your lips have been tempting me tun saukarki a jirgi. I was just maintaining my cool." Maza fa duka maza ne. Komai shan kununsu, komai jiji da kansu. A gurin mace sai ka ga weakness ɗinsu. Ganin ya bani kunya da gaske sai ya miƙe yana faɗin, bari na koma office, kada a ce madam ta fara shagaltar da ni tun yanzu. Kamar ba zan yi magana ba sai na ce, Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a. Jin bai amsa ba na yi tunanin ya riga da ya fita. Sai na tashi zaune ina sakin wani murmushi wanda ni kaɗai zan iya fassara ma'anarsa. Na saka harshe na ina lasar lips ɗina da har lokacin nake jin kamar bakinsa is pressing on mine. Tare da buɗe idanuna baki ɗaya, kawai sai na gansa a tsaye a kaina yana murmushi more like a smile. Na yi saurin juyar da kaina, ya yi dariya ya fice. Ban san kowa ya ji a first kiss ɗinsa ba, amma ni dai nawa memory ne da ba zai taɓa goguwa a cikin kaina ba. Haka na yi ta reminiscing over and over, over and over har bacci ya nasarar ɗaukata. Zuwa lokacin da na farka daga bacci, wanka ne na canza zuwa kayan da ya aiko min. Wata abaya ce wannan karan cobalt blue ce. Hatta takalmi sai da aka kawo na saka, sannan na ɗauki wayata don kiran Daddy. A nan na tadda calls ɗin da na yi missing saboda baccin da na yi. Hidaya na fara kira. Ina ɗauka ta cika min kunne da ihu. Wai na ga yadda na yi kyau kuwa? Dama na iya murmushi haka? Ni dai na kasa magana. Ta ce min yaushe zan dawo? Na ce mata zuwa dare. Sai ta ce za mu haɗu da safe kawai. Na sauke wayar kawai sai ganin kiran Hamma ne yana shigowa.
For unknown reason sai na ji tsoron ɗauka nake yi, amma duk da haka sai na kara a kunne na. Cikin nutsuwata ta kullum na ce, "Hamma, barka da aiki." Yana ta ƙoƙarin suppressing abubuwan da suke cikin bakinsa. Kimanin awanni 2 kenan da Salma ta turo masa tarin pictures ɗin da kuma videos, ta yi screen recording daga IG. Tunda ya buɗe ya gani, ya sake buɗe wani, sai kawai ya ƙofar da wayar tare da ya jefar da wayar tare da saurin kunna TV zuwa NTA. Nan kuwa ya samu suna watsa wannan labarin. Ya tashi ya fara pacing cikin ofis ɗinsa. Abin kamar wasa, amma kuma unfortunately da gaske ne. Yanayin kamar an buga maka guduma a kai haka yake ji. Bayan minti 40 ya fara kirana, shine sai yanzu ya dace. "Me yasa baki gaya min ba? Idan kin ce shi zaki aura, hana ki zan yi, Nafisa? Kin san yadda na ji da na gan ku tare kuwa? Kin nuna min cewar I am nothing but a mere loser. Ko a second round ɗin ko? Wannan shine dalilin guduna da kike ta yi. Kina amfani da Salma a matsayin excuse ɗinki. Ke kin sani da gaske nake son ki. Ban taɓa sawa kaina wani abu a zuciyata game da ke ba idan ba so ba. To me ya sanya baki faɗa min shi zaki aura ba? I'm hurt. I'm hurting beyond what you could imagine." Ni ban fita yin bayani don a fahimce ni ba. Duk lokacin da wani ya yi misunderstanding ɗina, ya rage nashi, amma a yau, bayan na gama sauraron duk abin da ya ce, sai na ji eager ɗin yi masa bayani. Don haka cikin nutsuwa na ce, "Hamma, ka yi haƙuri. Shi ne kaɗai abin da zan ce. Kuma ka sani ban ƙi ka saboda ina tare da shi ba. Wannan auren come unexpected. Ko ni sai washe gari na sani. Allah ya yi ni ɗin ba matarka ba ce ba. Take heart." Sai ya shiru kawai yana saurara na. A ƙarshe ya ce, "Allah ya baku zaman lafiya." Kafin na yi magana ya kashe wayar kawai, sai na rabu da shi, amma dai ban ji daɗi ba har zuciyata. Ba na son a ce ni da Hamma mun yi irin wannan rabuwar. Sai yamma na sauka ƙasa na samu Daddy na kallon news. Yadda yake kallo na sai nake ganin kamar ya san abin da muka yi ɗazun a ɗaki. Sai yaushe ni kam zan girma kuke gani? To a shekaruna ina fama da wauta, yaushe kuke ganin zan girma kuma na yi wayo? Muna ta fira har magarib yayi, na koma don yin sallah. Ina kan sallah ina waya da Batul, na ji an turo ƙofar ɗakin. Na yi saurin ɗagowa don ganin waye. Sai ganin shi ne ya shigo sanye da sweat pants ash, sai riga mai gajeren hannu baƙa. Duk da ba wannan ne karon farko da na gansa da irin wannan shigar ba. Na taɓa ganin sa a villa da haka, amma kuma sai na ga ya yi kyau kamar ya yi amfani da wani charm. Gabana ya zauna, wato edge ɗin sallayar. Ya tankwashe ƙafarsa yadda na yi da tawan. Na yi saurin sallama da Batul, na ajiye wayar tare da kallonsa na gaishe sa, ya amsa sannan ya ce, "Wai Daddy ya ce ba zai ci abinci da mu ba. In fact, ya ce ki bari sai jibi ki tafi." Na yi saurin kallonsa na ce, "Don Allah haka ya ce?" Sai ya yi dariya. Na girgiza kai ina ayyana wasan shi is too much. Babu jimawa yana ɗan jana da fira aka kawo mana abinci. My favorite chicken biryani aka kawo. Na ci sosai sannan na sha fruit. Bayan na gama na wuce toilet na wanke fuskata na yi alwalar isha. Tare muka yi sallah sannan muka yi nafila kamar yadda sabbin ma'aurata aka ba su umarnin yi. Mu ma mun bi wannan sunnar. Sannan ya ciko glass cup da madara ya bani, na karɓa na sha. Agogon hannun shi da bai kai ga cirewa ba ya duba, ya kamata a ce ƙarfe 9 sun isa airport. Hakan ya sa ya dube ni ganin 9 saura minti na 20 kawai. Ya ce, "Mu je ki yi min rakiya. Amma first chance into something da zai yi disgusting ɗinki." Na miƙe yana son ce masa yaushe za mu tafi, amma kuma bana son ya ga kamar na gajiya da zama da shi. Ni kam yadda yake nan nan da ni, ban ƙi a ce na kwana ba. Don't take me wrong, don't take me wrong oh. After all, he is my husband. Ciki na shiga na buɗe kayan da aka kawo min, ba a jima ba. Pajamas ne na bacci kusan guda uku, sai abayoyi wajen kala huɗu. Su inner haka, sai kuma hijabai guda uku. Na canza kayan zuwa wani dogon wandon jeans mai layi-layi a jikina. Na haɗa shi da wata off shoulder top mai dogon hannu. Na saka hula bayan na rufe fuskata da glass da kuma mask. Yadda duk ƙwaƙwar mutum zai yi wuya ya gane ni. Na saka hijab ɗin mai pocket hand sannan na fito ƙafata sanye da wani slippers. Ji nake kamar babu takalmi a ƙafata saboda tsabar rashin sabon sakawa. Yana tsaye yana gyara zaman baseball cap ɗinsa na shigo. A hankali ya jiyo yana mai da hannunsa cikin pocket ɗin pants ɗinsa. Na ƙarasa inda yake tsaye na ce, "I'm ready." Ya miƙa min hannunsa, babu musu na saka nawa a hannun nashi. Tamkar yana jira ya damƙe hannun sannan ya fara tafiya. Na bi bayansa, shi ma ya saka glasses ɗin da kuma mask ɗin. Idan ka gan mu ba za ka fahimci mu su waye ba. Muna fita duka securities ɗinmu suka biyo bayan mu. Suna communicating cikin iPod ɗin kunnensu cewar VIP is coming out, kowa ya tsaya a position ɗinsa. Ya dubi Ya dubi chief security, suka ɗan yi magana, sannan suka sauka ƙasa. Daddy da Mama na zaune a falo. Daga yadda ba a yi clearing table ba, ya tabbatar man gama cin abincin su kenan. Na ƙarasa inda suke zaune, Daddy ya miƙe yana faɗin.
To masu saurare.